Muhammad sallallahu alaihi wasallama al-manqul ilaina tawaturan al-maktub fil masahib min awwal surati al-Fatiha ila akhir surati an-Nas. Al-Qur'ani dukan ayoyin Allah ne kuma dukansa gaskiya ne. Shi yasa Qur'ani in ka riƙe shi, malam, ka samu ɗaukaka. In kana yawan karanta Qur'ani, zaka ji imaninka yana karuwa, darajarka tana karuwa, kimarka tana karuwa, matsayinka yana karuwa. Alqur'ani daraja ne. Ku je ku karanta Qur'ani, ku fahimci Qur'ani, ku yi aiki da Qur'ani, za ka yi daraja duniya. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. In kuka riƙe Qur'ani, za ku yi albarka. Kitabun anzalnahu mubarakun, mubarakun. Allah ya cika shi da albarka. Karatunsa albarka ne, fahimtarsa albarka ce, aiki da shi ma albarka ne. Duk gidan da ake aiki da Qur'ani, duk unguwar da ake aiki da Qur'ani, duk mutumin da yake aiki da Qur'ani, duk ƙasar da take aiki da Alƙur'ani, duk jihar da take aiki da Alƙur'ani, sai kaga Allah ya bambanta da sauran waɗanda ba sa yi. Albarka aiki da Qur'ani, haddi ɗayan aka yi na Alƙur'ani ya fi ai kwana 40 ana tafka ruwan sama.
Allah.
Saboda albarkar Qur'ani. Saboda haka wannan shine shi sa duk abin da ya rabu Qur'ani sai kaga ya girma. Yanzu misali, Baitul Izza a saman ina take? A saman duniya. Baitul Izza wani gida ne da ko wani guri ne wato da Allah ya saukar da Qur'ani a gurin kafin a sako da shi duniya. Wannan gurin yayi daraja ne saboda an saukar da Qur'ani cikinsa. Sannan Makka da Madina ta fi ko'ina daraja a duniya saboda me? An saukar da Qur'ani a Makka, an saukar da Qur'ani a Madina. Sannan watan Ramadan ya fi kowane wata daraja saboda me? Unzila fihi alquran. Sannan daren Lailatul Qadari ya fi wata dubu, ya fi wata dubu. Saboda me yasa ya fi wata dubu? Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kun ga Maka ta yi daraja saboda Qur'ani, Madina ta yi daraja saboda Qur'ani, a shahar Ramadana ya yi daraja saboda Qur'ani, daren Lailatul Qadr ya yi daraja saboda Qur'ani. To haka nan kuma wato al'umman Annabi ta yi daraja saboda an saukar mata da Alqur'ani. Annabinmu ya fi kowane annabi saboda an saukar masa da Qur'ani. Jibril ya fi kowane mala'ika saboda ya kawo Alqur'ani. To majalisin da ake sauraron Qur'ani da karatunsa ya fi kowane majalisi daraja. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhum rahmatu wa haffatuhumul mala'ikatu wa zakarahum Allah fi man indahu. Idan ka zo majalisin Qur'ani, ba za ka tashi ba sai ka ci moriyar, ka ci garabasar wasu darajoji guda huɗu aka makalla. Ashe ko daga ina ka taso, dukkan ku nan ba hula ɗin nan, ashe albarka ce take ta zuba akan. Illa nazalat alaihimus sakinatu.
alaihim
Ka duba bambanci tsakanin ɗanka mai karatun Qur'ani da wanda baya, za ga bambancin nutsuwarsu. Yanzu ba majalisin Qur'ani ba, wani daga gabas, wani daga yamma, wani daga kudu, wani daga arewa, wani kusa da wani, amma ba turereniya, ba turmitsetseniya, ba matsetseniya, an yi tsit, an nutsu. Nazalat alaihimus sakinatu kenan. Wa ghashiyatuhum rahma. Sannan rahama na nan na kwararowa, tana ta zubowa rahama inda ake karanta Qur'ani. Wa ghashiyatuhum wa haffat humul malaikatu, malaiku na nan sun mana sau sau sun kewaye mu. Sannan wa zakarahumullah. Allahu akbar. Wanda tace darajar ƙarshe, zakarahumullah. Allah zai ambace su da wani da wani, duk Allah sai ya kama sunan wanda suke halartar inda ake koyar da Qur'ani. Wannan ta fi kowace daraja girma, a cewa Allah ya kama sunan ka ya ce har da wane da wane duk ku sa shi cikin wanda zan wa gafara.
Allah.
Zakarahumullah. Sannan duk wani ilimi a duniya na Qur'ani ya fi shi, dan ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Mafi daraja ku wanda ya koyi Qur'ani yake koyar da Qur'ani. Kai a filin alkiyama ma sai an bambance mahaddaci da wanda ba mahaddaci ba, dan ya ce al-mahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Mahaddacin Qur'ani yana kujerarsa tana tsakanin mala'iku. Ta ce kai tashi daga cikin mutane kuma cikin mala'iku, saboda kana da hadda Qur'ani kuma kai aiki da shi. Don an shiga aljanna ma za a ce mahaddatan Qur'ani su zo a ƙara musu daraja. Za a ce wa sahibul Qur'an iqra warattil, iqra warattil kama kunta turattilu fid dunya, fa inna akhira manzilatika inda akhiri ayatin taqra'uha.
ayat
Za a ce karanta kai sama, aya nawa gare ka? 100, to daraja ka 100. Nawa gare ka? 1000, to daraja ka 1000. Lokacin wanda ba shi da hadda mai yawa zai ciji yatsa. Kana makalla a yi ƙoƙari a haddace Ƙur'ani.
Kuma yanzu Allah ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Akwai wani malamin mu, shi yake ba mu labarin malamin su kuma. Shi malamin nasu da aya aya ya haddace Qur'ani. Aya aya yake kullum, amma kowace aya sai ya biya ta sau 1000. Dama da carbinsa mai 1000 a hannu. In aka biya masa aya ɗaya aka yi madarasu, ya koma gefe ya dinga ja yana karanta, ya dinga ja yana karanta, sai ya biya ta sau 1000. A shekara 18 ya haddace Ƙur'ani, ba satu ba kara ba tilawa. Shine ana masa take thumma nazar, bai ƙara ba, iza tadayantum bai rage ba. Ma'ana iza tadayantum ita ce mafi tsawon aya. Da ya zo kanta haka aka rubuta masa ita, ya je maimaita ta sau 1000. Da ya zo thumma nazari kuma aka rubuta ta ita kaɗai, ya je maimaita ta sau 1000. Bai ce nan tun da gajeriya ce a rubuta uku ko huɗu ba, kullum aya ɗaya yake yi. Da haka ya haddace Ƙur'ani a tsawon shekara 18. Da haka malamai sun yi izu 60, suka sa alamomi izu 60. Wannan izu izu ɗin ai alama ce ta malamai, suka sa izu izu saboda mai sanya haddace Ƙur'ani a wata 2 sai dinga yin izu izu. Kuma suka sa alama ta biyu, sunanta alamar nusufi. Nusufi shine rabin izu, 120 ne nusufi. In kana son ka haddace Ƙur'ani a kwana 120, wata 4 kenan. Sai kuma suka yi alamar rubu'i. Ita kuma rubu'i shine an raba izin huɗu, an raba shi huɗu, huɗu huɗu sau 60 ya zama 240 ko? 240. To in kana son ka haddace Ƙur'ani a wata nawa kenan? Wata 8, sai ka dinga yin rubu'i rubu'i. Sannan kuma suka yi tumuni. Tumuni ɗaya, 1 over 8 shine tumuni, 1 over 8. Ma'ana kowane izu an raba shi takwas, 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 takwas sau 60 nawa kenan? 480. 480. Shi kenan za ka yi shekara ɗaya da kusan rabi sannan ka haddace Ƙur'ani idan kana yin sumuni sumuni. Kar mu kalla, wannan dabara ce ta koyan Ƙur'ani. Shi yasa aka ɗiɗɗiga izu, aka ɗiɗɗiga nusufi, aka ɗiɗɗiga rubi, aka ɗiɗɗiga sumuni don ka ji daɗin hadda. Saboda haka wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. A je a kama Ƙur'ani a ga abin mamaki. In kuma mai shafi shafi zaka yanzu akwai shafi ba shafi shafi, akwai shafi 604. Kullum sai kai shafi guda. In takarda takarda za ka yi kwana 300 kenan da huɗu da biyu za ka yi kwana 300 kullum takarda ɗaya ka biya ta sau 200. Gobe ka biya ta sau 100, jibi sau 50, jibi gata sau 30, citta sau 20, sau 10, za ga ta zauna gangaram sha Allah. Da haka a dage. To shine ma'anan wannan cewa annal qur'ana kullahu haqqun min Allah wa nazilun bil haqq. Qur'ani dukkaninsa gaskiya ne, kuma sannan ya sauka da gaskiya. Don ba bil haqqi din lil musahaba wal mulabasa, shine ma'anan fa huwa nazilun min indillahi haqqan. Daga gurin Allah Qur'ani ya zo tabbas. Wa huwa kadhalika mushtamilun alal haqq. Sannan duk abin da ya kunsa a cikinsa, abin da kake karantawa kawai gaskiya kake karantawa. Walaysa fi kadhibun fi akhbarihi, babu ƙarya kwata-kwata a cikin Alƙur'ani. Wala jawrun fi ahkamihi, babu zalunci ko kaɗan a cikin kwance-kwancensa. Ko ku yi aiki da Ƙur'ani ko ka ku yi aiki da Ƙur'ani, shi dai Ƙur'ani gaskiya ne kuma yana jiran ku. Bal ahkamu.